Zan yi magana dangane da siffofin Khawarijawa. Daga cikin siffofin nan nasu akwai iya karatun Alkur'ani da haddar karatun Alkur'ani, sai dai da akwai kuma wata batarnaka, ita ce rashin fahimtar ainihin ma'anoni da fassara Alkur'ani. Na uku, suna da siffa wadda take tukuru wajen ainihin ibada, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ku ji inda zai faɗi a hadisi, ya ce idan ka gwada karatunka da nasu sai ka rena kanka, sun fi ka iya kira'a, sun fi ka iya hadda. In ka gwada sallarka da tasu, sun fi ka iya ajinu da salatul istiraha da tahiya kyam, zaka gansu sun tsaya ka ce sahabbai ne. Annabi ya siffanta su da iya da damuwa da ibada, sannan zafin ra'ayi da zafafawa, sannan kafirta musulmi akan abin da bai kai ya kawo ba. Kafir zo ka ji wani daga cikinsu da ya tashi ya gaya wa manzan Allah bakan magana, ya zagi manzan Allah, yau manzan Allah hard attack, ya faɗi harsh language. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah ibn Muhammadin qala haddathana Hisham akhbarana Ma'mar an az-Zuhri an Abi Salama an Abi Sa'id qala bayna an-nabi sallallahu alaihi wasallama yaqsimu. Dukiya ce aka kawo, manzo Allah sai zo yana rabawa, wane riƙe kaza, wane dafi nan, wane amshi nan, wane ungo akai wane kaza. Ja'a Abdullahi ibn Zil Khuwaisira, sai wani mai suna Abdullahi dan Khuwaisira at-Tamimi cikin kabilar Bani Tamim ya zo, faƙala, sai ya ce wa manzan Allah: "I'dil ya Rasulallah, ya manzan Allah, ka yi adalci, kar ka yi cuta, kar a yi kwange." Wai da manzan Allah yake a yi adalci. Faƙala: "Wai hak." Manzan Allah ya ce: "Kai canka, tir da kai, Allah wadaranka. Wa man ya adil idza lam a'dil? Idan ban yi adalci ba, wa zai adalci? In ban yi adalci ba, wane ne zai yi adalci?" Ta akwai wani tsohon ƙaura wanda ya sha jini a jahiliya, yanzu kuma takobin shi tana shan jinin jihadi, shine Umar. Qala Umar ibn al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce: "Idhan li fa adribu unqahu, fa adriba unuqahu. Ya manzo Allah, barin datse wuyan shi." Qala: "Da'ahu." Sai manzo Allah ya ce: "Rabu da shi, fa inna lahu ashaban, yana da jama'a, yana da mabiya." Za a gaza fahimta, sai a ce yaya mutum yana shugabancin jama'a, yaya mutum ya haddace, yaya mutum yana wa'azi, yaya mutum ya yi kaza, dan me? Rabu da shi. Amma sai ce: "Yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihi." Idan ɗayanku ya tsaya yana kallon shi yana sallah, sai kai ka rena sallar ka tare da tashi. Shirar khalqillah. Abdullahi dan Umar yana ganin su su ne mafiya sharri daga cikin ainihin halittun Allah. Wa qala, sai ce: "Innahum intalaqu ila ayatin nazalat fil qur'ani fil kuffari faja'aluha ala al mu'minina." Sun rinka bin ayoyin da suka sauka akan kafirai sai suna jefa su akan muminai. Khawarijawa kenan daga cikin siffarsu. Imam al-Bukhari ya ce: حدثنا عمر بن حفص بن غياث حدثنا أبي حدثنا الأعمش حدثنا خيثمة حدثنا سويد بن غفلة قال علي رضي الله عنه، سيدنا علي الله مدوكاكين سركي ya ƙara mishi yarda ya ce: إذا حدثتكم عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حديثا فوالله لأن أخر من السماء أحب إلي من أن أكذب عليه. Ce dai na ce muku annabi ya ce, na faɗi hadisi, to ku yarda, saboda wallahi ya fi sauƙi in faɗo daga sama in faɗo ƙasa, ya fi min sauƙi da in yi wa manzon Allah ƙarya. Wa idza haddathtukum fi ma baini wa bainakum fa innal harba khud'a. Sayyidina Ali ya ce in ko magana ce da ta shafi ni da ku, to wani lokacin zan iya muku dungu, amma ba zan iya ƙarya ba. Sai ce domin yaƙi ɗan dungu ne, a yaƙi ana dungu, don haka in ni da ku ne zan iya faɗa muku magana ba ƙarya ba ce, amma sai in ba ku bayan hannu. Sai ce: "Wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu." Na ji manzon Allah yana cewa. Ka ji dalilin da ya sa yayi waccan shimfiɗa, zai kawo magana daga annabi ne, ba ƙarya ba ce. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam: "Sayakhruju qaumun fi akhir zaman." A ƙarshen zamani, a ƙarshen duniya, wasu mutane za su fito, ahdathul asnan, masu ƙananan shekaru, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlam, waɗanda suke da wawan tunani, yaquluna min khairi qawlil bariya.
Suna faɗin maganganu daga cikin maganganun mafificin halitta. Shine hadisai za su rinka ɗaukowa, ayoyi za su rinka ɗaukowa, ba ainihin maganganu ne kawai za su rinka faɗi ba. Aya ce za su ɗauko, hadisi ne za su ɗauko, amma manzo Allah ya ce la yujawizu imanuhum hanajirahum, imaninsu bai wuce wuyansu ba, bai wuce makoshinsu ba. Yamruquna min addini kama yamruqu saham min ramiyya, suna ainihin fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga cikin ainihin wato baka in an harba ta. To kun ji magana da manzon Allah ya ƙarshen duniya za su fito, ya ce ƙananan shekaru ne da su. Shugaban tafiyar gaba ɗaya.